Jama'a, mu ƙarasa wannan muhimmin abu game da 'yan maja. Mun sa ɓangaren a masu zagin Allah kai tsaye, wanda za su ce a duka a gaida Allah, su rantsi idan ai rawa a shehunsu bai fi a gaida Allah ba, Allah ya bar su bai zazzago da harshensu ba, ya ci amana. A gaida Allah rawa ba a gaida shehinsu ba, ai rawa a shehinsu gaba yake da ka duka ka gaida Allah. Ya rantse, ya kuma rantsewa, ya maya, ana kabbara. To kaddara ma ba a san shi ba dan Allah, wai kabbaran nan mutane ne suke ta ko aljanu? Wai ba mutane ne suke ba? Yanzu waɗannan mutane dan ba a bar shi ba, a san shi ba, sai a bari ya ci gaba da batar da su, yana dora su kan wannan. Yau aka kwana duk wanda aka sanin haifo shi aka yi da sanayyar, ba da haka da haka ya sanu ba, sai radda ya sanu ana faɗuwa ana gaishe shi, ana neman manyan makamomi a gwamnati don a zauna lafiya ana bashi, sannan za a tare shi. A yanzu yana yawo yana cewa idan a yi rawa a shehunsu bai fi a yi sallah, bai fi a yi ɗawafi, bai fi a yi azumi, bai fi a yi hajji ba. Allah idan ya bar shi ya san abin da yake faɗa ba haka ba ne, bai zazzago mai da harshe ba, ya ci amana. Allah ya ci amana. To can banza ne ma kaddara ma ba a sa ba, sai kuma a ƙyale. To waɗanda aka sanin haifo su aka yi da sanayyar? Eh? Wasu ba korar jaki suke ba, amma akwan a tashi, akwan a tashi suka zama ana faɗar su ana makyarkyata. Yanzu shi wannan din aka ƙyale shi kasan yayin da zai je, wai ma a sa ba wanda ya sa shi, wannan hujja ce? Sai a ƙyale su dinga Allah na kama kar yadda a yau mun gani abin da aka yi wa bil adama akan kawai soja zai wuce an tare wa shugaban soja hanya, aka sa bindiga aka dinga ɗiban ɗan adam yana zuba saboda shugaban soja zai wuce an tara hanya. Sai da aka harba sama da mutum 2000 a yadda muka ji labari a tashoshin duniya, a tifa aka dinga zuba su saboda kawai a nuna girman shugaban soja. Yau ga shugaban duniya da lahira manzan Allah, ga mahalicin duniya da lahira, ba hanyar su aka tare ba, tattumurmusa su ake, ana tattaka su, ana kwakwabre su da naushi da mari barin makauni, ana farfasa kumatunsu da hancinsu da bakinsu, ana tumurmusa su a cikin turɓaya. A daidai lokacin da waɗanda suka yi wannan abin ba su cancanci ko da kwana su yi guda ɗaya a tsara ba. Ga waɗanda suka zo da kes ɗin, jiya aka yi tsare sun, jiya aka sake su, kuma rasa inda za su je, sun taho su gaya ce to me zan iya yi ne, abinda zan iya yi gashi ne. A daɗin ma na tsagaita da yin saboda me, tunda dai na san ba ni kaɗai Allah ya halitta ba, kuma gwargwadon iko na kwatanta, kuma ya gani, ya kuma san na iya abin da zan iya, duk da ba zan daina ba, amma dole mutum ya dinga tausayawa kansa lokaci-lokaci, musamman yanda sharrin wannan yana ƙarfi, kirfuwar kaina tana ƙaruwa. Al'amarin da yake nuna kuma wancan sharrin shi babu wani motsi ko kaɗan, babu wani motsi akan wancan abin, sai ma rufewa ake ta yi kawai. Ga abu yana tafa ɗaɗa yana watsuwa. To da an tashi mutane sai su tafi ko maulidi ana magana ci ana zagin sahabbai, wayo ana zagin sahabbai, wayo sahabbai, ana zagin sahabbai. To yanzu dai mun sa an ji yadda ake wa Allah, muna jiran mu ji ‘yan maja me za ku yi a kai. To game da zagi kuma na ce muƙaddara innai, na gode Allah da ba na zagin baban manzan Allah, ba na zagin mahaifiyar manzan Allah. Amma waɗanda suke yawon nan suna cewa a ɗau mataki yana zagin sabbai, ga samfurin za mu sa su tsohuwar da ta haifi ta ɗauki cikin annabi watansa 9 a ciki Allah ya ƙyanƙyasar manzan Allah a mahaifarta, ita ta yi naƙuda ta haifa, kowane ɗan iska ya samu. Duk wani shege da zai zage ta Duk wani ɗan iska da zai taɓa mutuncinta, Allah ka tsine mar. Duk mai hannu a ruwaitar hadisin taɓa mutuncin babar ma'aikin Allah, Allah ka tsine mar. Duk mai hannu, ko mutum ko aljan ko na da ko na yanzu, ko wanda aka sani ko wanda ba a sani ba, a wajen ƙirƙirar zagin baban manzan Allah a sa a littattafai, Allah ka tsine mar. To gashi za mu sa wa ‘yan ɗaya majar ga abin da ya kamata ku dinga yawo ku kuma a naku tarukan shirman, ga zagin da ake annabi na haƙiƙa a cikinku da kuke yi, wanda bai wuce da awar ku ce Muslim ne ya ruwaito ba. Ni kuma na san ba cewa ne ubana ne ya faɗa ba, maganar da nake faɗa akwai ta a Muslim ɗin, ƙari kuma akwai ta a Bukhari. Amma taku kuna faɗa iya Muslim ce, domin Bukhari bai yadda da hadisin ba. A ba bai kawo ba ne, shi yana da magana kan Hamadu, a gunsa Hamadu mahaukaci ne, ba karɓa hadisin Hamadu. A gun Bukhari Hamadu ɗan Salama mahaukaci ne, kuma haka malamar ruwa suka ruwaito, malaman jarhi da ta'adili. Tun da ya je Abadanu ya gamo a Bahar Maliya ya gamo, ya dawo kwakwalwarsa ta juya yana hauka. Buhari ya ce ba da za a karɓi hadisin mahaukaci, kuma wannan cikin hadisan da ya zantar bayan ya haukaci. Amma da ɗan Salama hadisi ne na mahaukaci ma asala, kuma an samu shi ta wasu hanyoyin ba maganar mahaifiyar annabi a ciki, da yawa hanyoyin ba magana mahaifiyar annabi a cikinsa. To shi kenan ƙaddar ma ya inganta, amma dai wanda ake faɗa ana zagin sahabbai, ni dai gashi a nan kuna ganin da na zo bayanin nan maraji'un sai tsallake su ne don ba za su karantu ba, sun yawa. Hujjar ku ta cewa da mahaifin manzo Allah dan wuta wai an ruwaito shi yasa kuke faɗa, zai faɗa yanzu a nan kowa ya ji shi. Yan salafiya kenan bayin Ibnu Taymiyya, wanda a in Malam Umar yana nan babulla ce mai tara min maraji'u na ƙariran Ibnu Taymiyya, ina buƙatar dama na ce ajiye mun su, in baya na mako da wanda ya san shi je gaya mai lallai gobe zo labirari na ya kawo min wannan ajiya. Maraji'u na kun san na ce duk ma ƙarerayin da na tattara a sauran littafan nawa, dan mun samu ƙarerayin da yawa a wurare da yawa da ya kamata a tattaro su a daɗa miƙa 'yan salafiya su duba. Kuma a muƙaddimar kanta na bar ƙarerayin da yawa rututu a cikin nasa da ban taro su ba. Wannan na san a yanzu a wannan rubutun da nake, tunda magana ta bi ta kan wannan maudu'in, zan bin tsitsinto waɗanda na bari a taro su, waɗanda suke cikin su waqfatun ma'az salafiya da wanda suke cikin sauran littafai nasu a samu sa da makamantansu, a ɗebo su a haɗa a ƙara musu. Daka in ma ba shi ba, duk wanda ya san tunda ina faɗa an ce a rubuta, a rubuta, a rubuta, a fitar min. To wanda duk ya san yana da wannan jadawali, to shikenan ka fitar, to barakallahu fika. Gobe ka bar su yanzu ka su bata, gobe ka zo da su nan ma'ahad ka same ni a library, ka tadda ni a laboratory. A saka yanzu za mu sa wannan, su waɗannan yanzu da za a faɗa a ce musu ‘yan wuta, shin dama zaginsu da ce musu ‘yan wuta bai da alaƙa da taɓa manzan Allah, ba taɓa annabi ba ne? To muna son a yi mana bayani. Shi a ce da Sayyidina Abdullahi ɗan wuta da ba a taɓa annabi ba, ba a zagi annabi ba, a ce da Nana Amina ‘yar wuta ba a taɓa annabi ba, sai zan da kai bayanin da ya yi a kan Mu'awiya sannan ka taɓa annabi, kuma shi ya yi bayanin. Ni ba ni na ce azzalumai za su kashe Ammaru ba. Buhari da Musulmi suka ruwaito, annabi ya ce din mai hannu a kashe Ammar azzalimi ne. Mu'awiya yayi wannan abu, da haka a gunmu Mu'awiya tataccen azzalimi ne, tan tagarya azzalimi cikakke tanni. Inda ya waɗannan ‘yan tatsinan za su fito su gaya annabi wannan kan mahaifiyarsa lafiya, ai banci a munshari, su gaya wa Sayyidina Abdullahi, wanda Allah yake masa jinjina da kwanciya a tsatsan Abdullahi, yana wata kallubaka fi sajidina.
In ban da ɗan salafiya dabba ne. Ka kawo hadisi na Allah ya jibinci aikin tantance tsatso da mahaifar da zai sa wannan tsatsar karnuɗufa daga wancan gu zuwa wancan yana tabi, yana tabi, yana cikin musulun ɗin. Sai an buga, an doka, an tantance, a buga kamar tsintsiya ne ba yake cewa a buga wadda tafi tsayi a cizge ta, a buga wadda tafi a cizge, sai da aka zo aka tadda biyu zarazaran da ba irinsu aka sa suka haifi manzon Allah. Lam yura fi aba'ihi sifahu min adamin bal kulluhum nikahu. Lam yura fi aba'ihi sifahum min adamin bal kulluhum nikahu. Abin da yake ma kankanuwar Dauda an tsarkake su balle babbar Dauda. Shehu Busiri Allah ya saka masa da alkhairi. Yace yawma nalat bi wadhi ibnatu wabin min fakharin ma lam tanalhu nisa'u. Ranar da ƴan Wahabu ta samu abin alfaharin da duk wata ƴa bata samu irinsa ba, shine a sa manzon Allah a cikin mahaifarta, ɗabaƙan an ɗabaƙin watansa tara, ta yi naƙuda kuma ta haifar wa duniya shi. Faniyan bihi li'aminatal fadlil ladhi shurribat bihi hawa'u. Hani'an alakama li'aminata gana na amina. Alfadlil ladhi alfalalar da hatta hawa'u tana tunƙaho da an ƙunsa shi a ƙwansan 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 ƙwansanta. Mal yawa anna mada'u anna bihi nufasa'u. Ina wani alfahari da Hawwa'u take da shi da ya wuce cewa a ƙwansan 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 ƙwansanta an sa Ahmadu. Ta samu wani alfahari da ya kai wannan. Wata da kanwa bi abdala mimma amalar qablu Maryamul Azra'u. Ta zo wa da al'umma arzikin da afdala gaba yake fintin kau mimma hamalar qablu Maryamul Azra'u, daga abin da Maryamu al-Azra'u ta haifar wa nata mutanen, Amina ta haifar wa nata fiye da wannan. Lailatul maulidi alladhi kana lid-din sururun bi yawmihi wazdiha. Daren ma da aka yi haihuwar a ciki darban yake, ya fi lailatul qadari. Wannan dare kansa da aka yi haihuwar na Amina ta naƙuda a cikinsa ta haihu ya samu arzikin da ko lailatul qadari albarka. Lailatul maulidi alladhi kana lid-din sururun bi yawmihi wazdiha'u. Lailatul maulidi, daren da aka haifi shugaba jagaba kukurba maras tamkasha maki a babbar fada, taskira asiran zati, ma'ajin amanar allo, magaga sirrin kudura na Abubakar ɗan adana na Mustapha maje Isra'i, ka tankuwar asirai hadarin sani Muhammadu mai keta shamakai ya zarce makarai, ya je ga babban halara ya tadda babban sarki ya mai ganin kasaita mu gaida manzan Allah. Lailatul maulid alladhi kana lid-din sururun bi yawmihi wa ziya'u. Maulidun kana minhu fi dali al-kubri wa balun alaihim wa waba. Wannan ana maganar daren kawai, irin yadda Shehu Busi dake jinjina wa daren, yana kai dare barkanka dare, kai wannan dare sannunka muna maka alakama, muna maka san barka ya kai wannan dare. Allah ya fifita ka a cikin darare. An ka fifita gidan akan gidaje, unguwar kan unguwanni, garin kan garuruwa, ƙasar kan ƙasashe, ƙabilar kan ƙabilu, yaran kan yaruka, duk dansa. Amma dan ɗan salafiya ɗan banza ne shi, ya ce wanda suka yahuwar wai kafirai ne, Allah ya isa. To a gaya wa duk ɗan da mace ta haife shi in ji ni.
In dai cewa da Sayyidina Abdullahi dan wuta bai zama zagin annabi ba, waye Muawiya mai aka yi? Yadda aka ruwaito, suka ce ruwaitowa aka yi, suka kirkira suka ce shi ya ce iyayensa ‘yan wuta ne, da haka sai sun faɗa. Mu ba mu kirkira ba, ruwaitowa aka yi. Wanda suka kashe Sayyidina Alhassan da Husaini ‘yan wuta ne. To ku danna su su faɗa don mu faɗa musu.
A cikin wato dukkanin hadisan da ke cikin Sahihul Buhari da Sahihul Muslim babu da ifi ko dai a ciki. Kuma yake cewa hadisin nan da ke cewa uwayen annabi suna wuta ingantacce ne ko da ifi ne?
Babu shakka dukkan hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim ingantattu ne. An samu wasu malamai irin Imam Daraqutni rahimahullahu ta'ala yayi naqadin wa'annan wasu hadisai cikin Bukhari da Muslim. Ibn Hajar kuma ya mai mashi da martani. Daga magana ingantatta, hadisai mausula wanda Bukhari zai kawo ko Muslim zai kawo, dukkan su ingantattu ne. Wannan shi al'ummar musulmi suke kan shi. Maganar naqadi wannan fage ne na malaman hadisi. Amma maganar uwayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan da suka zo akan su hadisai ne ingantattu. Duk rudin da kuke ji da hayanai da kuke ji wasu suna yi, duk kuwa ce bayan hari. Tabbas ya tabbata cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani mutum, inna abi wa abaka fin nar, babana da babanka suna cikin wuta. Ya kuma ce na roki Ubangiji na in neman ma mahaifiyata gafara, ya hana ni, amma da na neme shi in kai mata ziyara ya bani dama. To wannan hadisi malama hadisi ba su inkarin ingancin shi, yana cikin Muslim, hadisi ne ingantacce tabbatacce, annabi ne ya faɗa. Amma magana ahlul fatara, shi ma rashin bincike ke kawo a sa uwayen manzo Allah cikin ahlul fatara, a ce ai suna cikin ahlul fatara, ahlul fatara kuma Allah ya ce ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Rashin bincike na ilimi ke kawo haka. Ai ahlul fatara ba baki ɗaya suke ba, ba kuma hukuncin su duka ɗaya ba ne. Akwai wanda ƴan wuta ne da faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Abdullahi bin Luhai ba yana cikin ahlul fatara ba, amma kuma annabi ce yana wuta. Daidai kun kafire nawa annabi ce suna wuta kuma suna cikin ahlul fatara. To rashin bincike shi yake haifar da wasu ce ai uwayen manzon Allah suna cikin ahlul fatara. Wannan abu ne wanda manzon Allah ne ya faɗa kuma yana cikin Sahih Muslim. Kada ka ce ai ya ce uwayen manzon Allah ƴan wuta ne. Manzon Allah ne shi da kanshi ya faɗi wannan. Kuma da muka zo can waccan aya da Allah ke cewa tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat, har ya zo ya ce wala tusal an ashabi jahim. Malamai sun kawo wannan matsalar ƙarƙashin wannan, kuma wancan shekara mun yi bayani, sai dai mun dunkula bayani a dunkule. Sannan dukkan abubuwan da Imam Suyuti ya rubuta kan wannan matsalar maganganu ne masu cin karo da junansu. Wani lokaci ya ce uwayen annabi yan aljanna ne, wani lokaci ya ce an rayar da sun mutu suna kafirai amma Allah ya rayar da su sun yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci ya ce ahlul fatara ne. To shi yasa har yanzu yan ɗariƙo suke ta faɗi tashi. In an faɗi wannan magana ce Ahlus sunna su ce uwayen manzo Allah yan wuta ne. Abun ƙarya ne, baya cikin Muslim. Ku ƙaryata muku ce ƙarya muka yi, hadisin bai cikin Muslim. In kuna da dama ku yi wannan, sannan ku dawo cikin isnadi da matani ku bar illat. Duk da aka wasu malamai gabanin wa'annan masu hayaniya yanzu da suka ta ƙoƙarin suka yi ƙarin halin illantar da wa'annan hadisan. Hadisi cikin Muslim. Ta an samu suka yi ƙarin halin cewa ai hadisan ba su tabbata ba. To abin muke so ku ce muna hadisan ƙarya ne, ƙarya muka yi ba su cikin Muslim. Na farko kenan. Na biyu, in kuna da ala ta ilimin hadisi ku yi amfani da ita kuma ku ce hadisin bai inganta ba. Amma tabbas ƴan uwa, manzo Allah ya faɗi wannan magana. Ya ce wani mutum ya zo tambaye shi ina babana, ya ce babanka da babana suna wuta. Ya kuma ce na roki Allah ya bani dama in nema ma mahaifiyata gafara, Allah ya hana ni. Sannan kai menene cikin me Allah ka cikin wannan lamarin? Abu ne na Ubangiji, Ubangiji ka yi hukunta. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalu. Ba a ce ma Allah dan me. To da ina magana ilimi, ayi magana ilimi, in magana hayaniya ce to a samu masu hayaniya a yi ta da su.
To qad juhainatu qawla kulli khatibi. Ina yan maja Ina fatan sun ji wannan da kunnansu. Wannan buge bagiro, ƙwanƙwalati, taɓo, alkazzabul asimul ashir. Waya shi zai buɗe baki yana magana wai ku yi amfani da alar hadisi, ka san hadisin. Idan ya haifi mai wannan maganar, inda duk yake, inda mace ta haife shi a duniya, zan aje uzurina na zauna da shi in ya haifi ɗa. Uzurin duk da nake cikin nan, saƙon nan in ya je mai, yadda yake cewa in muna da ala da za mu iya kare iyayen annabi, ni kuma na ce in an haife shi da jini, almajiransu zama shaidu, ina gaya musu ƙarya yake in bai sa rana na yi aran gama da shi ba. A inda duk yake a ban ƙasa, in yana son mu zauna da shi, na amsa masa zan ji. Muna da aloli, ba wannan hadisin ba, har wanda suka ruwaito za mu bi ta kansu da ilimi. Wai in kuna da wata ala, nan mutane miskinai, miskinai masu cin abinci da addini kawai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, istiqra'i abin da ya tabbata mun, ko Ibnu Taymiyya ba malami ba ne, wallahi alazim. Wallahi ko Ibnu Taymiyya duk wani kewaken da ake, wallahi ake za ta fito muqaddima wannan ababilu da take fitowa, zan talhisin waɗannan ƙarairayi, zan shigar da su a matsayin taɓa ka gatsiya. Maganar hadisin da yake cikin Muslim, kar mu ja da nisa, har kana duk abin da ya zo a Muslim ya inganta, ya zo a Muslim. Abu Sufiyana aduwullahi ne, yana ciki. In ka isa ka faɗa mana matsayin wannan hadisin, ka fito kai bayaninsa. Yana cikin Muslim, Abu Sufiyana aduwullahi ne. Yana cikin Muslim, la yuzadanna rijalun min ashabi an haudi. Za a zo da tawaga ta sahabbai a kore su daga tafki, a yi wuta da su. Me matsayin sa gunka? Yana Muslim. Mu kadai kake neman mu nemo ala ta kare gwanayenmu, iyayen manzo Allah. Yana cikin Muslim. Waɗannan riwayoyi suna ni a Muslim daƙiƙi, wanda bai da su ba. Ya zo a Muslim, waiha Ammar taqtuluhu al-fi'atul bagiya yad'uhum ila al-janna wa yad'unahu ila an-nar. Ya zo a Muslim, fi'atun yad'una ila an-nar man ajabahum qazafuhu fiha. Da Muawiya da rundunarsa tawaga ce da take kira ga wuta, inji yana Muslim. Ya zo a ciki. Barrawar kai inda gaske kake haɗadu, ba za ta ka kare Muawiya, ka zagi Sayyidina Abdullahi da sunan Muslim ya ruwaito, mu yadda da kai ba. A'a, ka faɗa don tema daɗi. Ka kare Hindu, ka kafirta Nana Amina, ka ce dan Muslim ya ruwaito ba, kake cewa da Nana Amina ‘yar wuta. Eh, kake ce mata ‘yar wuta. Fi'atul bagi yana nan a ciki, da bayanin Abu Sufiyana da a'ilar Abu Sufiyana a cikin Muslim, da mutum 12 da annabi ya ce, 14 ne ya ce 12 a ciki na rantse ba za su shiga aljanna ba sai idan raƙumi ya shiga kafa allura. Yana Muslim. Ka san su? Ka san 12n? Ka san 12n? To radda na yi arba da kai, ya kai mai ƙarya da addini, ka kiyayi kanka, za ka san cewa ba kai ba, Ibn Taymiyya ma uwatar ba ta haife shi ba kan iyayen, kuma a kan iyayen ma'aiki, billahi allazi la ilaha illa huwa, ranmu yayi arha. To haka ga mun fito da ƴan maja aiki, ba wani ɗan iska da zai kuma zagin iyayen ma'aiki da sunan Muslim ne ya ruwaito. Ga hadisan da suka zo akan gwanayensa bai yadda da su ba ciki, inda gaske yake yi, inda ba ɗan iska ba ne shi, ya fito ya faɗi matsayin Muawiya da Muslim ya ruwaito, ya fito ya faɗi matsayin Abu Sufyan da Muslim ya ruwaito, ya faɗi mutum 12 da suka laɓe za su kashe manzan Allah da Muslim ya ruwaito, da sauransu barkatai da suna nan duk Muslim ya ruwaito. Ya kamata ka haɗa hasu, amma ka kara waɗancan tare da Muslim ya ruwaito ‘yan wuta ne. Ka taɓa babar manzan Allah, uwarka ba ta haife ka ba, shege.
Wai hayaniya ce yan ɗariƙa suke yi. Akwai mai hayaniya irin wanda ya gai zaɓi Abu Sufiyana ya kai ya ɗauki hadisan ƙarya na kan Abu Ɗalib, ya kai Abu Ɗalib ta ya fifita Abu Sufiyana. Akwai taɓangwala dabba irin wannan? Ga wanda ya bauta ya gina maka addinin shekara 40, tun da dai tun manzon Allah yana yaro yake riƙe da shi shekara 10 har aiko shi, har aiko shi. Amma kana farin cikin a ce ɗan wuta ne, kana an yada wannan hadisan, amma na fiyatul baki an taki. To kusan wani abu a irin rantsin da fa hadisan nan suka fito a fa daular Banu Umayya ne da Banu Abbasi. Ku bani labari, yau da Banu Abbasi da Banu Umayya ba su samu daula a hannunsu shekara 200 ba. Shekara 200 daular musulunci a hannunsu a dunkule gu ɗaya. A fa lokacinsu ne wannan gaske ta dinga ɓulla nan da can, ana datsa kawuna, ana yanke agara, irin su mu'arƙabu almajudu wanda aka datse ma'agara. Ka faɗi sunan ‘ya'yan manzan Allah ma a lokacin barazana ne ga ƙwallon kanka, yanzu za ka gan shi ƙasa. A wannan lokacin ne wannan riwayoyin suka fito. Ku ba ni labari da ba su samu wannan damar ba, irin bayanan da aka binne. Tunda dai kuna da labarin Nasa'i, sai za an suka ce muku ai Tirmidhi ya ruwaito falalan Muawiya, na sha gaya muku, ku gaya masa ya iya abin da aka yi wa Nasa'i ya gani. Ya musu ya Tirmidhi zai kansa da kansa ba zai ruwaito wannan ƙarya ba. Ya ga yadda aka yi da marainan Nasa'i, a hannun yara aka dinga wasa da su, akan cewa yau annabi ƙarya faɗi fallan Muawiya ce bai sani ba. Shi Tirmidhin mahaukacin ina ne da aka yi sata. To mu ba wannan matsalar, don haka wannan ƙarairayi da Muslim Tirmidhi ya rubuta dan ya kuɓuta, muna faɗa muku ƙarairayi ne. Duk wani hadisi da ya falalan Muawiya ƙarya ne, babu wani abu da ya inganta daga gare shi illa waɗannan hadisai da suke cikin Bukhari da Muslim, illa maganar Nasa'in nan faɗi falalar sai ce daga annabi da ya ban santa ba, ingantacciya. To duk wanda kuka ya rubuta falalar Muawiya, abin da ya samu Nasa'i ya sa shi ya rubuta ta. Ku koma tarihi, ku tuba tarihin Nasa'i, za ku ji ya akai da shi. Daga shi aka gwada zurfin ruwan suka tarwaita wannan hadisai. Hakimu akan yayi wa annabi ƙarya, ku duba tarjamarsa. Ka faɗi falalar wannan mutum ya ce wallahi ban santa ba ingantacciya daga annabi, ni kuma zan yi wa annabi ƙarya ba. Sai da suka rushe masallacin Hakimu Abu Abdullahi mai Mustadraku, suka mai ɗan banzan duka irin yunkurin da suke ta yi simin yanzu. A ƙarshe Hakimu Abu Abdullahi, na gaya muku a fiƙihu na hadisi ya fi Bukhari, sai dai a wajen ingancin riwaya kawai. A fiƙihu na hadisi gabe ki da Imamul Bukhari. A sunna hakimu hakimun ne, huwa kasmihi hakimun kasmihi. Amma daga ƙarshe sai da ya zama an fasa makarantarsa gaba ɗaya, ya daina koyarwa gaba ɗaya, yana ɗaurin talala na rai da rai a gida. Ɗabari Shehul Mufassirina sai da ya ci wannan dukan, ƙarshen ta haggawarsa sai da suka wulaƙanta ta, ba su bari an kai ta makabarta ba, sai zuwa aka samu nugu aka binne shi. Ɗabari, kai ka san Abubakar ko Umar kamar Ɗabari? Me nasu bai faɗa ba na falalarsu, amma bai tsira ba saboda me? Ya yi magana ta gaskiya kan cewa lamarin Mu'awiya annabi ya gama bayani, su fa ba za su saba wa annabi ba. Ya fuskanci wannan abu da ya fuskanta. To ku fa sani a wannan rintsin fa ne wannan gaskiyar aka samu can da can da can ta bulla haka. Yaya da ba ara musu wannan damar ta sharri ɗaruruwan shekaru a hannunsu ba. To haka nake ga 'yan maja yadda suke ganin yanzu suka fara, mu ma yanzu muka fara. Babu maulidi za ku kuyi wa jahilai ƙarya ba, ga abin da za ku turkaka in kun isa gashi.
Ga Muqaddimatul Azifa na duk malamin da ya balaga ya raddinta, domin kwai dalilin da nake son wani ya rawa kai. Na rantse da sarkin da ya tsaye da sammai babu al'amudi. Duk ɗan da mace ta haifa ya ratsa wannan duhun ya shiga ba zai fito ba har abada. Duk ɗan ina ga duk malamin da yake jin ya shiga maja ta halatta jinin Alhassan da Husaini, ya shiga nan duhun mai kabarin da sai ran lahira a kuma ganinsa. A ilimance duk wanda ya shiga wannan duhun, abinda duk kuka gani a nan, na rantse da Allah samfur ne, makamai na suto. Duk ina ga duk ‘yan maja gaba ɗayansu su ji ni. Duk malamin da muddin mace ce ta tsuguna ta haife shi ba sauka daga sama ba. In ya isa ba abun maulidi za ka kai hauragiya kai wa jahilai hauragiyar banza ba. Ratsa nan ban amsar abin da yake cikin nan. Sunanta Muqaddimatul Azifa. Qaddimut tauhid qabla an-nasibi. Duk dan da ya shiga nan duhun sai ya gwammace uwarsa ba ta haife shi ba wallahi. Zan sa shi nadamar zuwansa duniya, dan tabo na kunya zai tabbata a goshinsa inda duk ya shiga. Zan masa mujalladan da sai ya ce ya laita ni kuntu turaba. In kun isa ga inda za ku tare ni ba a gun maulidi ba. Duk ɗan da ya haifi na gaya mai ga abin da zai yi. Don haka gashi mun sa inda waɗanda za a yi wa doka su ne waɗannan da aka sa suke cewa sai na Abdullahi ɗan wuta ne. Ƙarara har yana cewa inda wanda yake da wata ala da zai zo ya kare kai ɗin banza kai ɗin wofi surkududu sha sha sha. Ibn Taymiyyah ma da ƙarairai ya gina mazhabar tasa balle kai mai cirani so ku tara gemun banza banda yawon karɓa dukiyar jama'a ba ku damfare ta. Barayi ba su da aiki illa yawo ana suna karɓa dukiyar mutane da sunan addini. Inda ɗan da ya fi a cikinku gashi na yi talla yau ya fito muna faɗa mai yadda yake shirye ya kare Mu'awiya ba ɗan wuta ba ne, shirye muke mu kare Sayyidina Abdullahi ba ɗan wuta ba ne. Shi kuma aikin banza yake karewa da ba zai iya ba, mu kuma gaskiya muke karewa domin a nan mutuncin manzon Allah yake. A Sayyidina Abdullahi mutuncin annabi yake ba a Mu'awiya ba. Babu wani abu da Mu'awiya da yau manzon Allah banda cutar da shi, babu shi. Shekara 21 takobinsa zare jininsa bai na ɗiga da ita. Da aka ci ƙarfinsa ya shiga ya canza salon yaƙi, da ƙarshe kuma suka zo suka daddatse masa ‘ya'yan. Ana kawo kawunansu ana biyan awalaja ana rera waƙa. Qad qatalna qauma min sadatihim wa adanna maila badrin fa atadal. Ba mu a wannan tawagar tsiyar. Suka fara da cin hanta ta Jarmai Hamza, suka kare da Ali Budi da Sayyidina Husaini. Wannan ita ce a'ilar manzon Allah da bai da irin ta, muna tare da wannan a'ilar. A'ilar da ta yi wa annabi wannan aika-aika a jahiliya da musulunci, mu da ita har abada ba tara ba ragai. Hayhata hayata ba mu ba wannan a'ilar. Yadda ya inganta kuma annabi ya fi kin kowace kabila kan kabilarsu, muna kin su da kin da manzon Allah yake musu. Kuma duk ɗan da ya haifi bagun maulidi zai je ba, sunana Abdul Jabbari Nasiru Kabara. Wanda bai san ni ba a kai masa labari na ko daga sama ko daga ƙasa akan wannan aƙidar mutum ne shi ko aljan, a gaya mar zan yi ƙarƙaran ƙasa-ƙasa da shi ya kare gwanayensa. Ni kuma ina gaya masa gwanaye na iyayen manzon Allah da ƴaƴan manzon Allah da sahabban manzon Allah da suka dafa wa waɗannan. Amma waɗanda ya ware mu kan mun ware su. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.